Na'am, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi bayani a kan burjin Tsauru. Idan ba zan manta ba, mun riga mun yi bayani wato burjin Himlu, abubuwan da burjin Himlu ya kunsa a taƙaice. Insha Allah a yau za mu yi bayani burjin Tsauru. Topic namu na yau burjin alburjin Sau, shine ake ce masa Taurus a turance, shine abin da za mu yi bayani a yau. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, ta yaya ake gane waɗanda burjin Tsauru? Burjin Tsauru shine wato gida na biyu a gidan burjai, wato shine house number 2, shine gida na biyu a gidan burjai. Ta yaya ake gano su waye ni Sauru, su waye suke amfani da burjin Taurus, wato Taurus sign? Su waye suke amfani da Taurus sign? Su ne wanda aka haifa abin da ya fara daga April, wato abin da ya fara daga April 20, April 20 zuwa May 20. Now, duk wanda aka haifa a tsakanin wannan lokacin, shi yana amfani da wannan burjin Taurus, wato Tsauru. A shamsu nasa ya sauka burjin Tsauru. Me yasa aka ce wai wani yana amfani da burjin kaza, wani yana amfani da burjin kaza? Shine a burjin wani burjin shamsu, rana shamsu na mutum ya sauka, a wani burjin shamsu yake a ranar da mutum ya shigo duniya. Duk wanda ya zamanto cewa an haife shi tsakanin wannan lokacin, a lokacin shamsu yana nan gurin, a wannan burjin Tsauro mutum yake rayuwa, duk wanda aka haifa tsakanin wannan lokacin. Yanzu za mu yi bayani me abubuwan da wannan burjin Sauro ya kunsa. Ina fatan gane. Na farko, burjin Tsauro ya kasance mace ce, kamar yadda wannan burji na Himlu ya zamanto namiji, wato wannan namiji ne, burjin Himlu namiji ne, wannan burjin Tsauro mace ce. Ina fatan gane. Burjin Tsauro mace ce, kuma ingancin burjin Tsauro ya zamanto fixed, wato tsabiti ne. Me ma'ana tsabiti? Wanda baya canzawa da wuri, baya canzawa daga wani yanayi zuwa wani yanayi, kamar mutum ya tsaya akan abu guda ɗaya ya yi ta yi. Wannan shine ake ce fixed, ingancinsa kenan. Now, me halayya wannan burjin Tsauro? Burjin Tsauro ya zamanto cewa shi yana da haƙuri sosai, yana da haƙuri, kuma ya kasance mai shiru, amma suna da taurin kai, suna yin soyayya da gaskiya. Idan ya zamanto in namiji ko mace a burji yana amfani da burjin Tsauro, idan kana yin soyayya da su, suna yin soyayya gaskiya ne, siyasa ake yi wa yaudaran su, suna yin soyayya gaskiya da mutum. Kuma sun kasance wasu mutane ne suna yin abu da zuciya, kuma suna sa rai wai duk abin da suke cikin yi, suna sa rai wai abin zai yi kyau. Siyasa zaka ga sai su tsaya a kan abu ɗaya, sai su daɗe suna yi. Misali, idan aka ce mutum yana sayar da yana aiki a wani company, kuma ba wani albashi mai kirki ake biyan shi ba, sai ka ga ya tsaya a gurin yana ta yi, yana ta yi, sai ce insha Allah wata rana zai dace. Haka wannan burjin Tsauro suke. Kuma suna yin aiki da jikinsu, wato suna daga cikin mutane da suke yawan yin aikin ƙarfi. Aikin ƙarfi, idan ka ga mutum yana gina rijiya, mutum yana gina rijiya, ko wanda suke gina soakaway, ko wanda suke yin aikin ƙarfi irin su aikin bricklayer da sauransu, wannan wato mutanen burjin nan suna daga cikinsu. Kuma amma suna da taurin kai, suna da taurin kai sosai, saboda siyasa ake sifanta su da saniya. Wannan abun da kuke gani da ya zama symbol su, ƙahon saniya ne guda biyu. Wannan shine rago, in Himlu shine rago, amma wannan saniya, siyasa aka sifanta su da saniya. Idan ka duba saniya sosai, wato shanu, idan ka duba shanu za a ga suna da haƙuri, amma idan ya haukace ya fara yin taurin kansa, babu wanda zai iya kama shi. Haka wannan burjin, wato burjin Tsauro ma suke. Ina fata wannan shine kaɗan daga cikin ɗabi'a, wato daga cikin halayya na burjin Himlu. Ina fata an fahimta. Nan akwai siffa na burjin Himlu. Idan ya zama cewa babu wani taurari inda ya samu matsala, Da wannan shamsu da ya sauka burjin Himlu, afwa, burjin Sauru, in dai babu wani taurari inda ya samu matsala da shi, Sauru ya zamanto cewa suna da faɗin wuya, saka gan wuyansu yana da ɗan kauri. Ina fatan gane, wuyansu yana da ɗan kauri haka, suna da zubinsu, zaka gan yanayin su kamar masu ƙarfi, suna da ƙarfi sosai. Misali, yanzu ina so a duba Rashidi Yekini, wanda ya taɓa buga wa Najeriya ball, wanda ya taɓa buga wa Najeriya ƙwallo, wanda ya taɓa buga wa Najeriya ƙwallo. Wannan bawa Allah yana amfani da burjin Tsauro. Yadda zubin shi yake, haka burjin Tsauro yake. Za ka ga yana da wuya mai kauri, kuma in ka gan zubin shi, za ka gan zubin shi irin zubi ne masu ƙarfi, kuma sun kasance suna da kyau sosai a wajen watsan motsan jiki. Gashinsu yana da, wato goshinsu haka yana da ɗan faɗi, kuma leɓensu, za ka ga leɓensu haka yana da ɗan kauri, suna da kaurin leɓena. Da wannan goshin nasu za ka gan shi da ɗan faɗi, leɓensu za ka ga yana da ɗan kauri. Wannan yana daga cikin wato zubi na burjin Himlu. Kuma gashin kansu za ka gan shi baki ne sosai, kuma yana da ɗan coil, yana da ɗan naɗe-naɗe haka, kamar irin sport wanda za a ce ya yi waist nan. Gashin burjin Himlu kenan. Kuma wuyansu yana da kauri amma gajere ne. Za ka gansu suna da wuya yana da kauri amma gajere, za ka gan wuya din. Wannan su ne siffan burjin Sauru. Kuma sun kasance ba sa saurin fushi, amma idan sun yi fushi, gaskiya fushin burjin Tsauro ba shi da kyau. Wannan yana daga cikin halayyarsu. Ina fata an fahimta. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a karatunmu na gaba za mu ci gaba daga kan wato taurarin da yake ba da umarni a burjin Sauro. Allah ban ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.